To, madalla masu sauraron mu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, inda muke a labarin ita kanta bazawara yar gatan miji, wadda muke ta jin labarin ta yana canza salo. Kada a manta, Asma'un Kanan Dabo ce Baby Nice taku da yardar Allah wurin kus inda za mu ɗora a cikin labarin nata. A wancan lokacin bazawaran nan ta yi mana kiranye, lokaci ya zo ta kira mana shi haka kawai. To yanzu kuma gashi na ga kiranyen lokacin kika ƙara mana ne, gashi Allah ya ƙara ba mu dama da iko za mu ɗora inda muka tsaya. Mun ji inda kika je gurin shi mai gidan nan naki da niyyar ki same shi, sai aka ce yayi tafiya. Bayan yayi tafiya kika da kika shiga halin yanayi kina ta kuka, sai kika tana da wata addu'a da kika ji kamar yadda kika gaya mana an baki ita ta kiranye. Kika fara kiranye. To wai kin kirawo shi ɗin ko yaya?
To dai gaskiya a lokacin da na fara yin Yauwa, na fara yin wannan addu'a tun lokacin gaskiya da rana ne.
Ita kiranye.
Irin dai sai na fara. Da na fara har bayan magarba an yi
Yaya take?
To dai gaskiya dai a cikin yasin ne ake fitar da shi. Ake yi, to kuma idan aka yi haka dai za a nannaɗe shi a sa mishi kananzir. Sai a sa masa wuta, sai ana kiran sunan mutum da shi.
Shi sunan za a kira a nan naɗe da miko?
A idan kin riga kin nannaɗe kin yi kaman laya, to shi ne sai ka sa mai kananzir ka sa shi a jikin kibiya.
Kibiya?
Eh, sai ka ɗaga shi sai kana kiran sunan mutum.
Kuma ka sa wuta?
Eh, to gaskiya ni da a wannan
Ka zindama a wuta?
A'a. Kyata shana zaki a jiki.
A jikin laya har sai ta ƙone.
Yawwa, to har sai ta ƙone kina kiran sunan mutum.
Na gane. Kana ta kiran sunan.
Yawwa.
Wuni za ka yi kana yi layoyin da yawa ko dai?
A'a. Gaskiya guda bakwai.
Ake yi.
Eh, guda bakwai.
Kira bakwai ke.
Eh, guda bakwai.
A rana.
Ne, a guda bakwai ne, eh.
Kika yi ta wannan?
Na yi ta yi, yawwa.
A rana kika da kika yi ta yi?
A ranar na yi.
Ikon Allah.
Da na dawo. To da na zo na ina yi ɗin nan sai wajen 12.
Na dare?
Haka dai na dare.
Kika daina?
Ina zaune. Ai na yi guda biyu da rana, na yi guda biyu da magariba, na yi guda uku. Da wannan daren na zauna wajen 11:30.
Daren.
Na zauna na fara, to zuwa 12 sai gashi ya zo yana kwankwasa gida.
Zuwa.
To wannan kwankwasa gidan da yake yi shine sai matar ta fito take cewa waye?
A rana wa har kika kiran yoyi ta?
Wallahi a ranar to ni dai gaskiya Allah ya yi hukuncin shi, Allah ya kaddara akan zai zo din kinga.
Daga wancan garin?
Dai gaskiya daga can gida kuma da nisa. Gaskiya da nisa dan ba garin nan ba ne.
Akalla tafiya za ta yi kamar awa nawa?
Gaskiya za ta yi awa 3 ko 4.
Tafiya.
Eh.
Allah.
Allah kuwa.
Karfe nawa kika fara kiranya?
Gaskiya na fara tun wajen 2 na rana.
Karfe nawa ya shigo?
Na fara 12 ya dawo gida.
12 daren.
Eh, 12 dare ya dawo gida.
Bayan kin gama kenan.
Eh. Bayan na gama yauwa, bayan na gama to wai da ya taho sai yake cewa shi fa gaskiya dole nan gidan zai zo.
A sai yana hanya ma kina babbaka mai wuta. Mm.
A ranar da na zo, a ranar da ya zo din kenan.
Mm. Mm.
Yana kwankwasawa sai aka je aka buɗe, waye? Sai yake cewa wane ne. Wane in ji ita matar tunda abin ya bata mamaki. Sai ta ce, sai ya ce mata eh. Sai ta buɗe masa sai ya shigo. Yana shigowa ni kuma a lokacin irin dai na gama kona waccan ina zaune a gaban fitila, irin fitilan nan ta kanan ta da.
Mm. Mm.
To ina zaune a gurin yana shiga haka sai ya riƙe ni ta baya yake ce min dan Allah ki gaya min me kika yi min? Dan Allah me kika yi min?
Mm.
Menene ya faru? Sai na ce me ka gani? Dan Allah ki faɗa min tun ina can. Wai tun yana garin yake jin jikin shi kamar ana soka mishi allura. Yake jin kawai ya taso ya fito, wallahi da na je ban yi abin da zan yi ba na juyo. Dan Allah ki gaya min me kika yi min? Wallahi ki rage kika min.
Ya ce,
Ya ce Sai na ce kiranye kuma saboda ba ni da lafiya? A wallahi kiranye kika yi mun. Kiranye kika yi mun, dan Allah me na yi miki? Me na yi miki kike min kiranye? Irin dai na zauna na ce mishi ni ba kiranye ne mishi ba, kawai dai Allah ne ya kirawo shi.
Da ke da kin faɗa.
Yawwa, na ce kawai dai Allah ne ya kira ka dai ka zo, amma ni kiranye iyawa ne ko harkar malanta nake yi. Sai ya ce to shikenan. Yanzu me ya faru?
Duk kin kwashe kayan aiki.
Eh, na riga na ai duk wannan toka kin ga dama akan abu na kona ta. Kuma ina jin shi haka sai na tura abin ƙarƙashin gado da ya ce aka ce waye ya ce shine, sai na tura abin ƙarƙashin gado, na riga na gama ƙonawa.
Ita kibiya da kike ta.
Yawwa, to duk na ajiye. To ya shigo, to kin ga ya zamto nan ya zo ya kwana ɗaya. Shine cikon kwanansa na 5 a wata na 9. Kwanansa 5 a gidana a wata na 9. To kin ga ya zo, to wannan kwanan da ya yi shine zan ce miki ya kwana har ya wuni, har sai washe gari da yamma sannan ya tafi gida. Kin ga azumman lokacin ya dawo daga wancan gari kenan. Sannan to a lokacin kuma akwai wata matarsa guda ɗaya da ta gane cewar eh lallai wannan akwai wa'inda yake zuwa, sai ta taɓa kirana a waya. Kin ga ta ɗauki namba ta kenan akan a cikin wayar shi, sai ta fara kirana a waya. Hello, sai na ɗaga. Ke ce wance? Sai na ce eh. Me haɗin ki da wani? Sai na ce mata mijina ne.
To.
Tunda a lokacin dama ni na ce masa ni kawai gaskiya ya bani dama zan je gidan shi. Ni zan je in sanar musu cewa ni matarsa ce. Rigima fa na ce ba matsala. Ko me za su mun su mun, ni dai in sami yancin kaina. Sai ya ki yadda. To ita wannan gaskiya irin dama masifaffun mutanen nan ne. Sai irin ta kira nan to ta fara karuwa waye waye, irin dai ta daga faɗa min maganganu marasa amfani. Da zagi dai haka. Ashar ta dinga ɗura min da tsinuwa.
Kaddara ko ganganci.
Take yi.
Kin karɓe ta kenan.
Eh, ni kuma kawai sai rabu da ita, dan wani lokacin gaskiya ina sana, wani lokacin kawai zan mata flashin. Dan kawai ta kira ta yi ta yawa, za ta kira ne ta yi ta wannan zagi.
Ke kuma zagi.
Kudinta ne, a to ai kudinta ne. Ni ai kawai tsokano ta zan yi. Na tsokano ta ta yi ta yi ta yi. To har ma ƙarshe ya zo da wayar shi, sai na ɗauki wayar. Na ajiye ta a hannuna. Da na ajiye ta a hannuna sai ya tafi. To ya tafi ya bar wayar shi a lokacin. To ni kuma sai irin dai na ɗauka na ajiye ta a gurina. Sai matar ta kira. Ita wannan mata dai da take kira na. Sai ta kira. To bayan ta kira ni kuma sai na ɗaga. Da na ɗaga sai nake mata magana, me ya haɗa ta da wayar miji, me ya haɗa ni da wayar mijinta? Sai na ce mata ai ni ma mijina ne. Mijinki kuma? Sai na ce mata eh mana. Sai ta fara wannan zagin da ta fara min. Tunda zagi ne da za a dinga kiran sunan iyayenka ma haka ana wancan ka Allah ya mata kaza, yawa irin Yawa irin wannan zagin dai mara amfani.
mulmulowa.
Sai da ya zo sai yake faɗin bashi wayar shi, sai na ce Allah ba zan bashi ba. Ki bani wayata, na ce ba zan baka ba. To dai kin ga mun yi wata 9, wannan wayar na zo na taho da ita gida. Ina zaune kawai a cikin ɗaki sai na ji matar nan tana cewa ta yi baƙuwa, sai na ji matar tana cewa wallahi idan har suka ƙara kwana ɗaya daga cikin wannan notice ɗin da na basu, Allah ya isa.
In ji wa, in ji wata mata?
In ji wannan mata ta gida ba, matar gidan. To ni kuma da na ji haka ina zaune a ɗakin kawai sai na tashi, tunda gida ita ma kin ga na marayu ne yaranta. Mijinta irin ya rasu ne ya bata a gidan. To ni kuma kawai da na ji haka kawai sai na tashi, sai na je sai na same shi a shagon shi, sai nake gaya mishi ga abin da ya faru. Amma ni gaskiya zan tafi gida da in ƙara gara in rage. Sai na zo sai ya ce min to shikenan je in sai mukulli. Na ya bani kuɗi na je na sai mukulli, na zo na kulle ɗaki. Ina za ki je? Na ce mata ba ko ina, kawai sai na fita. Sai na tafi na je gida. Sai na je sai nake gaya mamu, kuma na tare tare da wannan yaron da nake gaya miki. Yaron da na mai da shi gidan mahaifin shi, kin san yauwa ba na ce miki ai bayan na yi aure sannan ma aure ya mutu sannan na mai da shi ba, to da shi na tare a lokacin.
Kafin ki mai da shi dama.
Gaskiya bai taɓa mishi kuma wani abu ba, don kamar ɗan shi haka ya ɗauke shi. To na zo na taho gida, kuma karki manta da wannan jini fa da nake gaya miki ina zubarwa.
Duk da haka. Kin ɗauki lokuta ke.
Eh, na taho. Gaskiya na yi wata 4 yana zuba. Na taho gida. To bayan na zo gida, mun zo irin dai cikin Ramadan 11 da azumi. Na zo gida. To ya zo ya kawo min kayan abinci ya tafi. Bayan ya tafi ya zo ya kawo min wannan shadda haka yadi 5 ta sallah.
Ya ce in ba da ɗinki, da na kai ɗinki aka ce 2,000. Sai na kira shi a waya, sai nake gaya mishi cewa 2,000 aka ce kuɗin ɗinkin nan. To a lokacin akwai yayan mu haka, ita ma irin sun tashi daga gidan hayar su, ba su sami gida ba, sai irin ta zo gida.
Duk kuka haɗe.
Yawwa, sai muke zaune tare da ita a cikin ɗakin da yaranta. To wannan waya da ake kira na, wannan matar tasa take kira na wani lokacin in ta yi, to lokacin kin ga idan wannan wayar da in ta kira ni, ba na gaya miki tana kira na ba, to idan ta kira ni nan kawai ni kuma sai in miƙa wa gidan yayan mu a lokacin. Sai kawai a gidan yayan mu ta yi ta taya ta, irin da ya tayi tayi tayi, in ta gaji a gidan yayan mu ta miƙo min, ni ma a lokacin sai na fara taya ta. Ta miƙo min in yi, ita ma ta yi ta karɓa ta yi. To dai a lokacin gaskiya har ya zamto ya zo, sai kawai ya je ya swapping ɗin layi. Kin ga layinsa zai daina amfani kenan. To ya je ya swapping, to dai ta daina kira ta nan, sai dai ta kira ta kan wayata tunda tana da number ta. To ya zo 2 ga sallah, sai muka yi waya da shi, sai nake ce mishi zai zo, sai ya ce min eh. Sai ya ce min zai zo. Yaushe zaka zo? Sai ya ce min sai da magariba. Sai na ce to. To bayan magariba sai na kira shi, ya na ji ka shiru? Sai ya ce ai ba zai ma zo ba, aike zai yi. Sai na ce ai to kai kun banda abinka, ai kai nake son gani, ni ba aike nake buƙata ba. Eh. To dai gaskiya da ya tashi bai zo din ba, sai kawai ya turo wani yaro. Ina zaune kawai sai aka zo, salamu alaikum. Wa alaikum salam, waye? Wai matar wane wai ta zo a ƙofar gida, wai ana kiranta. Sai na tashi sai na je. To na je a lokacin na je kawai sai yaron ya miƙo min wannan ambulan da 2,000. Sai na ce masa ungo 2,000 ba ni takardar. Sai ya ce to ai ya ce ki buɗe ki gani. Sai na ce ka mayar masa da kuɗin, ka ce na ce shi nake son gani, ni ba kuɗi ba. Sai ya ce to. To na karɓi ambulan ɗin nan ina dubawa kawai sai na ga ni wane na saki matata wance saki ɗaya, in ta samu miji ta yi aure, dan Allah kuma duk abin da na yi miki ki haƙuri ki yafe min, kuma ki ci gaba da zuwa makaranta, zan ci gaba da ɗaukan nauyinki, kuma in kin samu yanda zaki ki faɗa min zan ɗora miki jari, amma ki yafe min da abin da na yi miki. To shikenan ina ganin ni kuma tun daga saki, to sai kawai sai na ce ma yaran nan, na ce to ba ni kuɗin. To kin ga an taso hawa zan yi wa biyu biyu ne. Sai na yau.
Sai na ta kalaman soyayya ne da?
A na ɗauka kalaman soyayya ne, sai na ga. Eh, sai na ce to ba ni kuɗin, sai na karɓa. Na karɓi wannan kuɗi sai na tafi cikin gida. Ina tafiya dai dama da gudu na tafi, sai na je na faɗa kan yayan nan tamu ina kuka.
Duk da kukan ta karɓe 2,000.
Eh, sai na je ina kuka, sai na faɗa kanta, menene menene irin dai ina kuka. Ki faɗa min meye shi wannan, meye ya same shi? Sai na ce mishi ba abin da ya same shi. Menene to kike yin wannan kukan? Sai na miƙa mata wannan takarda. Tana karɓa tana karantawa ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ki haƙuri, ki haƙuri, haka Allah ya jarrabe ki, ki haƙuri, Allah zai kawo miki ƙarshe, ki haƙuri. Shikenan sai mamu sai ta jiyo, sai ta taso, sai ta zo, sai take ta menene, sai ta miƙa mata wannan takarda, tana karantawa ta ce to ki haƙuri. Su kin ga dubbu ma su san ai baya kwana a gidana ba. To sai lokacin da na gama kuka na kenan, kawai ina gama kuka, ita kuma kawai sai ta ga irin na tuntsire da dariya, ni kuma kawai tuna wanda ne dariya wannan 2,000 da na karɓa. Yawa, to wannan 2,000 da na karɓa ne ita ce ta wani dariya. Sai ta ce menene kuma? Sai nake ba ta labarin ai ga yanda muka yi, suka yi ta dariya kuma a lokacin. Sannan shine a lokacin sai nake gaya musu cewa ai baya ma kwana a gidana. Yawwa, sai nake ce musu to wance dama fa baya kwana a gidana, kun ji kun ji dama rayuwar da nake ciki. A'a, to wannan ai rashin hankali ne kaza. Sai na ce to ai na san in na zo ma na faɗa za a ce min in yi haƙuri. To ni kuma shi isa da ma in zo din a ce in haƙurin, to gara ma in yi haƙurin kawai. Shikenan sai ta ce to shikenan Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Na ce amma suka yi ta min addu'a.
Kin kira shi?
A lokacin na kira shi. Amma sai bayan da wannan duk ta wuce tukunna a ranar fa, amma maman mu ta tafi ɗakin ta, ita ma yayin mu haka ta kwanta, sai na kira shi. Sai na ce wani shine ka turo min da takardar saki, dama haka muka yi da kai, me nayi maka a rayuwa, me nayi maka? Wallahi baki taɓa yi mun komai ba, baki taɓa yi mun komai ba, amma kin san shi aure nufi ne na Ubangiji, ki yi haƙuri dan Allah ki yafe min, ni dai na gaya miki. Ya ce da Allah gafara can, dama ya ce haka kake, ai wallahi ban san dama haka kake ba, za ka wani rubuto min saki. Na gaggaya masa magana ni ma. Sai na kashe wayata. Kin san saki akwai bacin rai. Sai na kashe wayata, sai na rabu da shi. To kawai dai, to kuma kin ga wannan matsalar wannan jini.
Kuma ga wancan abin da shi ba malami lafiya ba ne?
Yauwa.
Ba na ba da magunguna ba.
To ina ko ya gan shi, tunda sai dai bani na Hausa mai ɗaci. To ni kuma daga nan ita kuma mamu da ta gani wannan haka sai ta ce to dole fa sai na tafi asibiti. Sai na fara tafiya haka dai wani ɗan ƙaramin asibiti ne nan kusa da mu. To ina zuwa sai kuma shi a cikin wani haka sai yake cewa wai zai yi min wankin ciki amma a gidansa.
To.
To shi kuma kin ga tunda ya ce dama ko me ya faru a gaya masa, sai na kira shi a waya, sai nake gaya mishi cewar na je wannan asibiti gashi gashi abin da ya ce. Wai amma wankin ciki a gida. Sai ya ce kin tunda kike taba ganin wankin ciki a gida, to wani irin wankin ciki ne wannan? To ni ban yadda da wankin cikin gida ba.
To shi yayi wannan yayi na ya allura cikin gida? Tunda yayi allura cikin gida kan kin ga mai wankin cikin gida kuma.
Eh, to ni ban yadda da wankin cikin gida ba gaskiya, kawai ki tafi babban asibiti. Sai na ce to shikenan, kawai sai na kashe. Sai na washe gari ya turo min da kuɗi, sai na tafi babban asibiti. Na tafi babban asibiti, na je na ga likita, irin dai suka fara wannan ɗina. To kuma dama gaskiya ina da matsalar ciwon mara.
Mm.
To dai na je sai suka bani hoto, saboda da an dan bani magunguna duk bai tsaya ba.
Mm.
Yana dai irin ta zuba, tun da gaskiya sai fa in yanka zani guda, in yanka shi biyu in saka, kafin wasu mintuna ya jike har yana zuba.
To.
Ba zai riƙe ba. To har ya zamto dai na je kin ga wannan likita, su kuma suka ce to gaskiya magungunan da za a bani sai dai kawai yanzu a bani hoto in je in yi a ga meye tukunna.
Mm.
Sai na je tukunna, na je yin hoto. To dama tun daga can abin ya fara tsorata ni gaskiya.
Mm.
Tunda na je sai shi wanda yake hoton sai ya ce, "Hajiya, me ya same ki?" Sai nake faɗa mishi gashi abin da ya faru da ni. Sai ya ce, "Me kika yi kike zubar da jinin?"
Mm.
Sai na ce mishi planning na yi.
Mm.
"Guda nawa?" Sai na ce mishi guda ɗaya. Sai ya ce to gaskiya ba alama komai amma a tare da ke.
Mm.
Kuma a lokacin ma gaskiya a toshe nake a lokacin. Sai ya ce to ai babu alaman komai ma a tare da ni.
Mm.
Sai na ce to kuma ni yanzu ma yana zuba. Sai ya ce gaskiya to shi bai ga komai ba, amma ki je ki kai wa likitan.
To.
Na ce to lokacin da ba ina kai wa likitan haka dai ya karɓi takardar ya duba, yana dubawa haka sai ya kalle ni, sai ya girgiza kanshi.
Mm. Mm.
Yana girgiza kanshi kawai dai ni dama sai abin ya dan bani tsoro.
Mm.
Sai abin ya dan bani tsoro kawai.
Mm.
Sai na ce mishi ya akai, irin tafintan nan haka ta kusa da na kusa da shi mace ce.
Mm.
Sai ya miƙa mata takardar sai ta gani. Sai ta ce to hajiya ai babu komai a tare da ke, kin ce an baki magani bai miki ba, kin ce kina wannan. Nace yanzu ma mu je ki duba.
Mm.
Inda mace ce yar uwata, sai nace mata ni yanzu ma mu je ki duba ni ki gani. Sai ta ce mun a'a ba ma sai an je an duba ba. Sai ta ce mun to gaskiya bara mu baki shawara, wannan maganin naki to ba na asibiti ba ne.
Mm.
Gaskiya sai dai ki je to ki na Hausa, tunda mu dai to ba nan ma mun san me za mu baki ba.
Gaskiya.
Sai na ce to shikenan. Sai amma take kwatanta min haka gurin mai magani a dai cikin wannan wani mai magani ne haka fitacce, sai take gaya min cewar ko zan je gurin shi.
Mm.
Sai na ce to shikenan na je. Kawai sai na taho daga nan na zo na fara dai kuka dai haka
Mm.
ina tahowa. To na ma manta kafin nan akwai lokacin da ita maman namu bayan nan da irin da na ga abin yana ta zuba yana ta zuba, sai na zo sai nake gaya mata cewar ni fa ga matsalar da ta faru da ni.
Mm. Mm.
Me ya faru? Sai na ce mata ni fa wani allura ya min.
Mm.
Allura kuma? Sai na ce mata yi. Sai kawai ta fara kuka ta daga hankalinta ta ce to dama so yake ya kashe ni. Baya san ki dama so yake dama ya kashe ki, wannan mutumin ni ban yarda da shi ba. Sai ta kira yan ma a waya.
Mm.
Wani ya ce na kana ina guri kaza, to sauri ka zo gida. Yana zuwa gida kawai sai take karanta masa za ka je ko ni in je? To kin ga in ta je ai ba za ta yi kyau ba.
Mm. Mm.
Sai ce ai ki bari ni zan je. A'a ni in ba za ka je yanzu ba to ni da kaina zan je, ba zai kashe min yarinya ba. Sai ya ce mata a ki haƙuri to ni baran tashin tafi. Kawai sai ya je ya same shi, sai yake gaya mishi cewa gashi gashi abin da ya faru. Dama ya san da haka, sai ya ce ya sani wai ai ya bani magani. Sai ya ce to ai ta faɗa ta ce ka bata magani amma mai ɗaci.
Mm.
To kaga ai ba zai yiwu ta sha ba, tunda magani mai ɗaci likitoci suna maganan cewar in ka sha zai iya taɓa maka hanta. To kaga dole ai ba za ta sha ba.
Mm.
Sai ce to shikenan a je a ɗauki nauyin asibiti. To shine musabbabin tafiya ta asibiti, babban asibitin.
Na gane. Mm.
To kin ga na zo na je asibiti, kin ga aka ce sai yawwa sai dai in yi na Hausa.
Ba shi ba.
Na dawo gida, da na zo sai na shiga gidan yayan nan tamu. Ita kuma yayan tamu haka irin da gidanta da titi ba nisa.
Mm.
Ina sauka abin hawa kawai sai na shiga gidan wannan yaya tawa, sai nake kuka nake gaya mata me ya faru ne tun farko. Sai nake karanta mata shi ai ga asalin abin da ya faru, ita bata sani ba.
Mm.
Sai ta ce to shikenan yanzu ki kwantar da hankalinki, bari idan wane ya zo zan gaya mishi, mai gidanta kenan.
Mm.
To muna taho gida Dai na zo gida na samu mamma ina kuka ina gaya mata. Tana ta rarrashi na tunda shi a lokacin gaskiya har ma yana ta turo min da wannan tunda asibitin sai suka ce to gaskiya in je amma in yawaita cin abin da zai kara min jini saboda jinin da nake zuwa tunda yayi yawa. Kuma ba a san na me ba, to kawai in je in dinga cin maganin ƙarin jini. Da aka gaya masa haka dai kullum maltina madara kullum zai iya turo da ta sati guda ma ko ya turo da ta kwana 10 yake turo ita akan ina sha. To sai kawai bayan mijin nata ya dawo da ta gaya masa sai ya sa ƙanin shi. Sai ya sa ƙanin shi sai mun wani rubutu haka, sai aka kawo min rubutun sai na sha. To dai gaskiya wannan rubutu tun da na sha shi gaskiya da shan wannan rubutu da ɗaukewar wannan jini gaskiya ba a yi awa guda ba. Gaskiya tun da ya ɗauke to ban ƙara ganin yanayin irin kalar samani dai a tare da ni har kamo yanzu na gaskiya. To tun daga nan shi ne rabuwa ta kin ga da shi, kin ga tun da dama na riga na warke, ya gama ɗaukar nauyin magani yayi me, to kin ga shi dama mun riga mun rabu da shi, kin ga ba mu haihu ba.
Gaya masa kika kin warke.
Eh, na gaya masa na ce na warke, makaranta kuma lokacin ina zuwa in tam yayi zan kira shi gaya mishi islamiya ce ya saka ni. In tam yayi zan kira shi.
A can unguwar da kuka zauna?
Eh, in tam yayi zan kira shi in gaya mishi zai biya kuɗin tam. To kawai ni kuma da na ga kawai dai sha'anin rayuwa kin ga dai yau da gobe. Sai kawai na ce na daina.
To, ga sha'anin lokaci kuma shi ma na yau da gobe ɗin.
Kawai sai na daina zuwa.
Shi lokacin ya ci mana masu sauraro a tara shiri na gaba.